Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 73.
Minti 30 ya kai su wata haɗaɗɗiyar anguwa mai suna Fit Line. Gidan da yake kusa da na ƙarshe aka buɗe masu katafaren gate ɗinsa suka shiga. Iya tsaruwa gidan ya tsaru, daga ganin ababen more rayuwa da ke ciki ka san ba gidan ƙaramin mutum ba ne. Tun kan Daniel ya buɗe mai ƙofa, Zaira ta fito. Wucewa gaba yana daɗa gyara zaman suit ɗinsa kamar suka ɓilla cikin wata har suka ɓilla cikin wata haɗaɗɗiyar falo da ta ji manya-manyan black leather cushions, duk award ne da rims of achievement a mammanne a cikin bango. An rubuta suna Anthony Mahadi, wasu da hoto, wasu babu hoto. Kallon sallama yayi na Madaniel, kallon sallama yayi ma Daniel. Daniel ya wuce waje a take. Zama yayi akan doguwar kujera, ya sa hannu ya ciro wayarsa baƙaƙirin daga aljihunsa, sanda ya latsa ta iya isarsa, sannan ya mata miskilar kallo da gefe. Quite slow ya ce mata, "Sit." Zaira ta zauna ba tare da ta ce mishi uffan ba. Gidan look so calm and quiet, kamar babu kowa a ciki sai su. Sauke kanta tai ta sa a tsakankanin cinyoyinta. Dan kamshin turaren shi ne ishe ta da bugun zuciyarta ke yi. Kallon ta yayi ta gefen ido ya ga ko she is fine, sannan ya karasa abin da yake yi a wayar. Hakan ya yi daidai da isowar matar Mr. Hamahadi din tare da 'ya'yansa guda uku, Kabir da Saddiqa da Farida, ita ce 'yar karama sosai. Nashwa ya ɗago kansa ya kalle ta ya ce, "Good morning." Matar ta bi shi da murmushi mai sanyi. "Ranka shi daɗe, you are highly welcome." Bai amsa ta ba na yayi ɗan yaƙe. "Come in, please." Yana home office? Matar za ta juya, Zaira ta tsare ta da sanyin muryarta. "Ina kwana, ma'am?" Bai familiar sautin muryarta ya sa ta juyo ta mata wani irin kallo. It seems like she look like someone she know. Murya da yanayinta kamar daga familin uwar ɗakinta Hajiya Bahiya Wasim. "Lafiya kalau, ya kike?" Zaira ta ce, "Lafiya kalau." Nashwan ya miƙe tsaye zai nufi inda Mr. Hanadi din yake. Matar ta ce, "Ranka shi daɗe, ko 'yan mata za ta bi ni mu je sama kafin ka gama?" Sanda ya kalli Zaira ya kalle ta, sannan ya ba ta sign da kansa a daƙile. Bayansa kawai suka hanga. Cikin sauri ya yi sama ya buɗe ofis ɗin Mr. Mahadi ya shiga. Ya zauna abinsa. Mr. Mahadi ne a zaune, ya sha jalabiyarsa baka, idanunsa da fararen fararen gilashi, yana ta rubuce-rubucensa. Yana sanar da cewa ba lallai Nashwan ya gaishe shi ba. Ba tare da ya kalle san ba ya ce, "Alhamdulillah, you seem fine." Nashwan ya ɗan rage ƙarfin idanunsa, hannunsa ya ɗora akan tebul ɗin don ya ja attention ɗinsa. "What is going on, Mahadi?" Mr. Mahadi ya ce, "A lot." Sannan ya dakata da rubutun da yake yi. Ya zara gilashin idanunsa a nutse ya fara kallon fuskarsa, can ya ce, "Nashwan." Nashwan ya ce, "Na'am." Sigari masa faɗa ya ce, "Me yasa baka ɗaukar wayar Mejo?" Ya haɗe ransa ya ce, "Kawai." Nan Mr. Mahadi ya ɗaura mashi da faɗa. "Alkawari kai mini zaka ba mu haɗin kai a cimma matsaya magana akan kwato ragowar dukiya a wajen Boss Khalifa. So the day before yesterday you throw a party to insult his son again." Nashwan ya daɗa haɗa ransa ya kauda kansa kamar bai san ji. Mr. Mahadi ya miƙe tsaye, fuskarsa ba a sake ba. "Please don't give me that face, my friend. Ka san kuwa inda boss yake ji da 'ya'yan nasa kamar gold, kamar kwai haka yake ɗaukar su. Zaka kwammaci ka ƙara da shi. Zaka kwammaci ka kara da shi don ka taɓa masa 'ya'yansa." Ɗan tsaki Nashwan ɗin ya ja masa. "Ni yanzu me na yi? Ni fa ba ni na haɗa party ba, su Abe ne." Mr. Mahadi ya ce, "Ba kai kake neman yarinyar ba kenan?" Ya mai shiru. "Look, son, don't you know why, but Mejo ya kira ni jiya yana gaya min cewa dan Boss Khalifa is plotting a comeback against you. So I wonder kai da ya kamata A ce ka mai da hankalinka ga ayyukan da muke shirin kammalawa na taimakon jama'a, zaka je kana shiga wani shirgin shirme. Your estate are done. Alhamdulillahi, a tunani ma zaka je a aika gani. In baka mai da hankali ba, you can't build north cikin sauƙi. Kuma sanin kanka ne ka yi ma mutanen ku alkawari. Nashwa ya miƙe tsaye, fuskarsa da mugun haɗe haɗe. "Mahadi, ni zan je gida." Ajiyar zuciya Mr. Mahadi ya sauke yana kallonsa. "It's alright, zaka je gida, amma ka ban mintuna 2. Za mu tattauna ne akan wayan su abubuwa da ƙyar da jan aji." Ya koma ya zauna ya fara sauraron sa. Zaira kuwa bin matar ta yi suka shiga wani part mai bala'in kyau a babban falon sashen AUK. Zaunar da ita da yara aka kunna musu TV suna kallon SpongeBob da kuma Nickelodeon. Komi ɗaiɗai dai, babu hayaniya. Tarkace ga Arabian Royal Burner mai bala'in kyau yana sake zazzafan kamshin turaren wuta masu sanyaya kamshi. Matar tana ta kallonta a sace, zuciyarta cike da mamakin ganin ɗebinsu da yanayin halayyarsu da na'uwar ɗakinta Bahiya, amma ganin maid uniform a jikinta sai ya bala'in ruɗa ta. So bayan ta kawo mata ababen taɓawa ne, sai ta haɗo mata har da all photo album na majors ɗin nan guda uku. Zaira ta shiga flipping through tana kalle-kalle, ta ga hotunan Major Asim da na abokansa in different form da kuma award ɗin da suka sassamu. Tunda matar ta lura ta ga kamar Zaira bata gane fuskar Major Wasim ba, ta fara tunanin hala kama ne kawai ta yi da su ba tare da ta san su ba. After 30 minutes ne Mr. Mahadi ya gama gaya ma Nashwan abin da ake ciki game da wasu fayil da ke cikin yarjejeniyar da aka kulla game da aurensa. Tambayar sai yake ko za a cire tunda babu shi a zahiri. Nashwan sai bai ce masa komai ba. Kawai ya amshi fayil ɗin da aka yi yarjejeniyar, ya ce zai je gida da shi. Gobe in ya yanke hukunci zai kira sa, in ya so sai a cire zancen alkawarin. Zaira tana cikin kallon hotunan ta ji dirin saukowar takalman su. Da gudu yaran suka taho suka fada jikin Mr. Mahadi. Ya yi murmushi ya shashafa kansu, sannan ya umarce su akan su je ciki su kira mamansu. Duk hankalinsa na ga yarinyar da ya gani a zaune akan kujera. Zaira ta miƙe in respect ta fara gaishe shi cikin kalma ɗaya ya amsa mata gaisuwar. Wani irin kallon da yake mata sanda ta ji ta bala'in tsarguwa. Idanun shi ne faɗa kan album ɗin da ta ajiye, yanda ta ajiye sa a buɗe bata juya shi ba. Ya ɗan kifta idanunsa ya leƙa ya ga daidai kan hoton mahaifinta Major Wasim yake. Take ya ji jikinsa ya amsa, yana jin ƙarin bugun zuciya. Wani strange feeling ne ya mamaye fuskarsa har ya kasa ɓoye kansa. Ɗan gyaran murya ya dube sa ya ce, "Nashwan, wace ce kuma wannan? Who is she, please?" Nashwan ya yatsina fuskarsa ya dubi Zaira kaɗan cikin rigima ya taɓa bakinsa. "She is a maid, a mistress." Mahadi ya share sa ganin yadda yarinyar ta ji babu daɗi a ranta da ya ambace ta da mistress. Zaira ta yi saurin sadda kanta ƙasa can tana ta kallon tiles. Bata kuma ce musu uffan ba har suka ƙaraso dab gabanta, bata iya ɗago kanta ba. Mr. Mahadi ya ɗauki album ɗin da sauri yana nuna ma Nashwan fuskar Major Wasim. Dama ya daɗe da sanin labarin shi a matsayin babban shaƙiƙin mahaifinsa. Mr. Mahadi ya ce, "Kaga surukinka ko?" Nashwa ya sa hannu ya amshe hoton yana ta kallon Major Wasim. "Mutumin yana da kyau, definitely zan amshi auren nan." Murmushi kawai Mr. Mahadi ya ce, "To ina matarsa? Ina so in ganta, hala in ga ya kalar matar tawa yake ko Zaira, ya kalar matar tawa yake ko Zaira." Ko gane abin da suke cewa ba ta ba, tsaban inda ranta yake mata kuna game da ce mata mistress da yayi a gaban Mr. Mahadi. Mr. Mahadi ya ce, "Gaskiya a nan kam ban da hoton matayensu, but a cikin wannan takardar zaka ga sunan matar naka. I think her name is," sai ya amshe file din ya bubbuɗe ya gani. "Oh yes, her supposed name is Zaira Wasim Kaita."
Tun kafin zuciyar Zaira ya gama bugawa, na Nashwan ya buga ya fi so 10. Ya kasa kallon fuskar ta, sannan ya kuma kasa maimaita sunan da ya ji, sai ya yi shiru yana bibiyar Mahadi da wani irin bakon kallo. Mahadi ya ce, "Ana haifar ka mahaifinka ya kulla muku alkawarin aure. Ita ma mahaifinta tun da aka baka ita ya saka mata wannan suna na Zaira.
Duk da dama a lokacin ko cikin ta ba ai ba. Allah ya ji kansu ya yafe musu, ashe dai Zaira ɗin ba rabanka ba ne. Nashwan bai san lokacin da wata ƙaramar murmushi ta kubce masa ba. Yana yi ne yana jin wani abu na buga masa ƙwaƙwalwa. He felt really confused, sai ya dai matse ya ce, "Ko ma yaya ne dai, she is still my first wife." Mahadi ya ƙara yin murmushi, Ashe ina da aure shine ba za ka gaya mini ba, karar da ni ba za ka ankarar da ni ba? Ni fa dama mata huɗu zan aura a duniyan nan. At least I have found my first wife daga wajen Baba, then Nala and Hanadi, the remaining one. Ita ce yar autansu, ita ma ta ce ni za ta aura." Dukkan su dariya suka fashe masa da shi, banda Zaira da ta mugun haɗe ranta. Nashwa yana ta kallon sunkuyayyar kan Zaira ɗin kamar ita ce yar autar tasu da ya ambata, saboda no one knows what her means by that. Ya yi maganan ne cikin shirme saboda kar shock ɗin da ya shiga a zuciyarsa game da coincidence ɗin suna da aka samu ta bayyana musu ƙarara a fili. Har yau bai manta cewa ba da ta yi ma Nur sunan mamanta Wafiya ba, and now ya za ta sake haɗa suna da first wife ɗin shi kuma? Too much of abubuwa ma dai sun yi ya wannan yarinyar in ba mai ya bace to akwai alakar ta da mayu. All the important people of his life sai da suka ci karo da nata. Suna ta joke ɗinsu da har Mr. Mahadi da matarsa Hajiya Maimunatu ta fito. Abin mamaki sai ya was ma Mr. Mahadi da ta ƙara gaya ma Mr. Mahadi cewa ai suna yarinyar nan ma Zaira ce. Ya kalli Zaira da mamaki, ita kuwa ta ƙi sam ta kuma ɗago kanta bare ta sa musu baki. Nashwan bai ko kula ba, shi dai ya zaƙe ya ci gaba da faɗa musu cewa daga yau su yi considering ɗinsa as the man taking. Ya ce duk wacce zai aura a yanzu already ta sa kanta ne a matsayin kishiyar matarsa na farko ne wacce ba a haife ta ba ma. Har waje suka fito tare ya nemi masa rakiya. Zaira ta shiga bibiyar su a baya-baya har suka gama suka ɗauki hanyar komawa su gida. Shiru zaka ganta, with each moment tana jin wani feeling na haushi da tsana na ninkuwa a ranta. Ita damuwarta ba faɗe-faɗen da ya yi ta yi akan matar da aka yi masa alkawari da ita bane ba. How dare him call her a mistress? Sai ta tuna abin da ya mata akan gadonsa shekaran jiya. Sai ta kuma tuna maganganunsa na ɗazu da yake cewa duk wacce za ta aure sa nan gaba a matsayin second hand zai ɗauke ta. Da cewa da ya wai mata huɗu zai aura. Wani kauda kanta gefe ta yi, ta ja kakkauran tsaki. Wani abu ne yake mata ya ciwo can cikin ƙasan zuciyarta. Yana mata wani irin zafi kamar wacce take jin kishin wani abu, amma ba za ma ta iya aje sa a matsayin kishin Nashwan take yi ba. For what reason sef? Wannan mugun son of gone ɗin. She even felt like hate him. Ta ci gaba da jan tsakinta ita kaɗai. Ta haɗa har da haushin ƙin daina maimaita maganar aurensa da zuciyarta yake yi. Sanadiyar haka har suka isa gida bata daina kumbura kumbura ba. Fayil ɗin auren ya miƙa mata kamar wani wanda ita ce ta aike sa. Kwafa ta suka shiga ciki, tana biyo sa a ɗinsa, direct ya wuce da ita. Yana mai jefa rigar suit ɗinsa akan kujerar. Wani ajiyar zuciya ya sauke, ɗago idanunsa ke da wuya sai ga Nur yana ƙoƙarin shigowa ciki, da alamar shi ma yanzu ya dawo. Kallon Zaira ya fara yi har ransa yana mamakin yadda ya ga har yanzu fuskar ta yake ɗaure. To me aka yi mata ne? Ko ni ne na bata mata rai? Slight glance ɗin suka yi exchanging, dab zai zauna wayar Nashwan ya hau ringing, ya miƙe tsaye. Ya ja glass ɗin ba ya tsaya daga barandai wajen yana amsar wayarsa. Wani shiru ne ya gifta a tsakanin su su biyan. Zaira ta sunkuyar da kanta can ƙasa, sai da Nur ya yi ɗan gyaran murya kafin ta san da shi. Quite serious ya ce, "Hi." Zaira ta so ta ɗago, amma yanda ta ji haushin Nashwan na cinta ya sa ta ƙi ta ɗago kai. Nur ya gyara zaman sa, "Mutuniyar, are you okay kuwa?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali ba tare da ta kalle sa ba. "Zaira, kina fushi da ni ko? I noticing you no longer smile with me. Ko dai ne miki wani abin ne? Please, I beg you. In ne miki wani abin da ba kya so, ki yi haƙuri ki yafe min. But at least tell me saboda nan gaba na kiyaye. Truly, the last thing I will do is to hurt To hurt you, eh? Bai karasa ba, ta tsare sa da natsatsen kallo, sai kuma ta yi saurin cire ƙwayar idanunta a nashi, ganin yadda ta nata ya cike tam da ruwan hawaye. Tsawon mintuna bata ce masa uffan ba, don kwafaye jikinsa a sanyaye. A hankali ya ce, "Can you please get me a drink?" Nan ma gyaɗa kai ta yi ta wuce kicin. Ta buɗe fridge ɗin, haɗaɗɗen watermelon drink da ta yi ya yi sanyi a jug ɗin shi ta zubo masa a kofin glass, ta dawo wajen da shi. He is still alone, ko alamar Nashwan bata kuma ji ba. Gashi ta miƙa masa kwaf ɗin a nitse, wani firgit ta kalli fuskarsa, jin yadda ya haɗo har da hannunta ya damƙe yana ta bibiyar ƙwayar idanunta da nashi. "Zara, please, what is wrong?" Muryar damuwa da ya sa ya yi saurin kashe mata gwiwa. Kuka ta fashe da shi a hankali, sai kuma ta sake masa kofin, ta tsaya can gefe ta sunkuyar da kai tana kallon ƙasa. Slowly ta sa tafin hannunta ta share hawayenta. Cikin rawar muryarta ta ce, "He call me a mistress." Bugawa ƙirjin Nur yayi tsaban mamaki ce, "Who?" Ta yi shiru, can ta goge hawayen ta ce, "Mr. Nashwan. Ni dai ka gaya masa, wallahi I'm not a mistress." Ya ce, "Ya subhanallah, garin yaya? When, why?" Nan ta fara gaya masa labarin in few words, bata wani ja ba saboda hawayen da ke ta tuluwa akan fuskarta. Lokacin Nashwan na dab bayan su yana jin duk abin da suke yi. Wani tausayin ta Nur yake ji cikin sigar rarrashi. Ya miƙe kamar zai zo ya rungume ta, carab ya ga mutum ya billo a tsakiyar su. Fuskar sa daure yana magana. "Aren't you mistress? You are a mistress dama. Kamilar mace ce za ta zo cikin maza tana aiki. Will you stop pretending?" "Nash, enough." Nur ya dangwalar da kwaf ɗin hannunsa da ƙarfi, ya juyo tsayawa yana hararsa. He looks so furious. Ransa a ɓace ce, "Nashwan, I know she is a maid, but ita ma fa mutum ce. She deserves some respect." Nash yana da ɓacin rai sosai. He hardly can hide it. Ya ce, "So what? In ba wa respect, is not she getting paid?" Ya juya ya kalli Zaira da wata muguwar fushi akan muryarsa. "Ke, ba biyan ki ake yi ba?" Tun kanta gintse kukanta ta amsa. Ya wani dakata mata, ya daka mata wata tsawai. "Don't you dare keep quiet on me. Ina wasa da ke ne?" Kukan da take yi ma a lokacin bata san kalan nau'insa ba saboda she was so angry. A kubula ta ce, "Yes, I'm sorry, sir." Tsaki ya ja cike da izza ya ce, "Bloody one." Wani kukan ne ta ƙara fashewa da shi. Jikin Nur ya fara rawa, tsabar ran shi ya ɓaci. A take idanunsa suka sauya kala. I can't really talk. Bai san su yi mummunan faɗa a gaban mai aiki har a je ga hakan ya taɓa mutuncin su a gabanta ba. "I call your name or you did not answer me." Zaira ta ji kamar ta amsa shin, da ɓacin rai ta ce masa, "She is not a whore kuma or a mistress." Amma yadda ta ga ya ɗau zafi yasa ta ce, "Thank you." Yana kau da kansa banish cikin jikinta a matukar sanyaye. Ta fara tafiya tana kuka, not knowing that muryarta yana fitowa sosai. Nur was looking at her back so angry har ta ɓace ta bar wajen. Nash zai ɗau drink ɗin ya sha, ya yi wani bowl da shi sanda cup ɗin ya faffashe a ƙasa. Sannan ya ɗago yana kallon sa a mugun mugun zazzafe. "Mara hankali kawai. Ka san abin da kake yi? Wallahi this not fair at all. A woman is a woman. In kana daraja naka uwar, ba za ka so ka wulakanta wata ƴa macen ba. Nashwan, are you crazy? What are you doing?" Ya juyo kamar shedan, ko damuwa bai nuna yayi ba. "Hey, don't talk about my mom, okay?" Nur ya dada jin ya kufula ce, "An yi maganar ta, me za ka yi? Nashwan, kana ban mamaki. You are disgracing your mother's value, 'cause she raised you to be a prince, not a bloody insect fool. Kaji ko? Me yarinyar nan ta yi tana maka da ta cancanci ka kira ta da mistress a gaban idanunta? Are you crazy?" Kamar zai gwada masa mari ya faɗa. "To wallahi zaka zo ka yi da na sani. All women deserve respect. In ma ce, in ma karuwa ne, they are gonna be mothers someday, and mothers are highly respect in sight of Allah. Kai waye da zaka kaskantar da mace don tana maka aikin bauta? An sami."
To jama'a masu sauraro, kamin ya bashi wannan amsa, ni nake ga ya kamata in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.